عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا في الأرض يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ina ne ku duba shafi na ne wa da irin nawa da 20. Ina ne wurin tashi? قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Allah yake cewa mun laysa lakum al-ardi shay'un ko fasiru qad khala min qablikum sunanun. Hakika al'ada ko abin da aka saba da shi ta riga ta wuce min qablikum kafin ku, shine sunan, kamar da malamai suke tantancewa. Ana cewa sunna, ana cewa menene sunna, da sunna da hadis daban-daban ne. Na ce sunna to da hadis daban-daban ne, suna da bambanci a wajen malamai. Shi ne suke cewa kana auza'i imaman fil hadisi wa laysa imaman fi sunnati, wa kana wanini imamun fi sunna wa laysa imaman fi hadisi. Auza'i na faɗa da zuwa كان الأوزاعي إمام في السنة وليس إمام في السنة, وكان أكو مالي ما أقول هذا شيء إمام في الحديث وليس إمام في السنة, ومالك جمع بينهما. Shi wannan jagora ne, ƙwararre ne a cikin ilimin hadisi, ba ƙwararre a cikin sha'anin sunna ba. Wannan ƙwararre a cikin sha'anin sunna, ba ƙwararre a cikin sha'anin hadisi ba. Amma Maliki haɗa tsakanin su, ƙwararre ne a cikin sunna, ƙwararre ne a cikin sha'anin hadisi. Menene hadisi? Duk abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ba magana ko wani irin, duk abin da ya fito wajen manzon Allah na wajen aiki, aikin ma wanda ya zamanto ba duk abin da annabi ya yi ba, a'a, akwai abin da annabi ya yi ba sunna ba ne, don ba a ce wani ya koyi da shi ba, ba a ce a irin wannan ba. Shi ya fi ƙarfin da duk abin da ya kowa akwai abin da suke hususiya ce a gurinsa. To amma abin da annabi ya aikata kuma ya zama a wajen aiki a wajen sahabbai mafi ake ta yinsa ko da yaushe, to shi ake kira sunna. Imam Malik ya san kowanne daga ciki. Akwai abin da lalura ce take kawo a aikata, sai lalura ta aiko zuwa aka aikata wannan abu, In ta wuce, idza zalatul illatu al-hukm yaduru tahta al-illati. Hukunci na tafiya burbuta ta yana zagayawa ne tare da abin da ya kawo abin, shi ne illa. Fa idza zalatul illatu zalat hukum. Idan wannan abin ya wuce, to hukuncin ba shi kenan ya wuce. To akwai abin da shi ma lalura ce take kawo aikata, an ka aikata, kada ka ce a to ni ma aikin wannan annabi ya a'a, akwai dalilin da yasa annabi ya wannan. In wannan abin ya wuce ba shi a yanzu, to ba a yadda kuma da yayi sahabbai sun ci gaba da yin wannan abin kuma su ci gaba da yi ba. To wannan dole sai ka tantance, ka bambance tsakanin su. To abin da ake kira sunan shine hanya, inda ake hanya wurin bi. To hakika ana kiran shi kamar al'ada. Allah yana da hanya ne? Allah bai da hanya, amma akwai abin da yake yi ko da yaushe. Sunnatallah wallan tajida li sunnatillahi, ba ga ba ka kira hanya wannan. Eh, saboda haka abin da ake kira qad halat min qablikum sunanun, hakika hanya ko kuma al'ada ta gabata min qablikum, kafin ku, ma'ana dara'iku fil kufr, hanyoyi a cikin kafirci daban-daban, al'ada Allah ta gabata akai bi in halihi da jinkirta musu. Inna Allah yumhilu wala yuhmal. Daban-daban ne. Inna Allah yumhilu wa mahilul kafirina am ilhum. Yumhilu wala yuhmal. Allah yana ba da dama ya ƙyale mutum ana ta yin abu kamar bai san ana yi ba, ya ba da lokaci a yi ta yi, amma ba zai bari ba, baya bari. In aka yi to sai ya ɗauki mataki ko tsawon zamani. Saboda ka dan kaga an baka kana ta yi, kada kai tsammanin cewa shikenan abu yana ya tafi kenan, Allah ya karɓa. A'a, bai karɓuwa. Allah zai zo ya hukunci a kansa in dai ba abin da yake so ba ne. Summa akhazahum, bayan an ba su lokaci, sannan kuma daga baya Allah ya kama su. Shine qad khalat min qablikum sunan. Fasiru fil ardi, ya ku masu imani, ku zaga ku tafi a cikin duniya ga baki ɗaya. Fasiru fil ardi, ku tafi a bayan ƙasa, ku je ku zaga, ku je ku bincika, fanzuru, ku sa hankali, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin, masu ƙaryata manzanni, al mukazzibina rusula, masu ƙaryata manzanni, akhiru amrahum, ƙarshen lamarin su, akhiru amrihim kenan, ƙarshen lamarin su menene? Alhalaku, shine halaka fakat. Kun ƙaryata manzo, kul ma kuntu bid'an min rasul, ba ni ne farkon manzanni ba. To duk manzanni suka zo kafin ni an ƙaryata su, amma yaya ƙarshen wanda suka ƙaryata annabi ko manzon ya kasance? To kuma ku je ku zaga, in ku ba ku da ilimin za ku littafi, ku bi masu littafan inda aka aiko littafan, yaya waɗanda aka aiko aka ƙaryata su, ya ƙarshen lamarin su ya kasance. Fala haka fala tahzanu, ku musulmai, kar ku yi bakin ciki, kar ku yi murna li galibatihim, saboda wasu sun fi ƙarfin ku sun jaye ku a yanzu. Fa ana, Allah ce ni amhiluhum, ina jinkirta musu ne lokacin kafin lokacin su ya zo. Wazzulmatu wazzalamatu, azzalumai, yumhiluna. To haka yasa ana a to wannan shine alkufaru, kafirai, wazzalamatu da azzalumai, yumhiluna, ana jinkirta musu, amma wala yuhmaluna, ba a barin su. Allahu yumhilu, Allah yana jinkirtawa, wala yahmalu, amma baya bari. Fala tajid zaliman, ba za ka taɓa samun wani azzalumi ba, illa wa yubtala bi zalimin akhara, sai Allah ya jarrabe shi da wani azzalumi wanda ke ƙarfinsa, yadda ya danne mutane ko ya danne ka, wanda da hankali ishiru ƙyale shi kawai, zai haɗu da wani azzalumi wanda ke ƙarfinsa shi ma ya danne shi. Wa ma min yadin illa yadullahi fawqahu wa ma zalimin illa sayubla bi zalimi. Ba wani mai ƙarfi face ƙarfin Allah yana saman wannan ƙarfin. Ba wani azzalumi face an gabe da wani azzalumi saman sa wanda zai zo ya kakkarya shi. Fa yahliku Allah fa yuhlika Allahu al-jami'a, har sai Allah ya share dukkan azzalumai, sai ya share dukkan kafirai. Yadda kafiran suke ganin sun fi ƙarfin ku, sun rinjaye ku, ko ku azzalumai suna zalunta ku, suna daddanne ku, kar ku damu, duk gaba ɗaya Allah zai zo ya share su gaba ɗaya. Wa kadhalika akhadhu rabbika, wannan haka kamun ubangijin ka yake. Idza akhadha alqura, wannan i'ara ce. Idza akhadha alqura, idan Allah ya kawo mutanen kowace alƙarya, mutanen alƙaryar ba alƙaryar ba, wa hiya zalima, alhalin mutanen algarin tana suna azzalumai, inna akhazahu, Lalle kamun Allah alimun mai raɗaɗi ne, shadidun matsananci. Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, yumhilu zalima, yana wa azzalimi jinkiri, aw yumli, ko yana ba da dama, wato talala ke yumli shine masa.